Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ƙarin Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. Tattare kayan ta yi jin muryar Taj na kwala mata kira. A 360 ta fito har tana tuntuɓe, ta amsa masa kiran nasa, sai suka kusan yin gware yanda suka yi kicibus da junansu. "Wai me kike yi a ɗaki ne kin shiga kin kulle kamar wata daddawar ɗaka?" Ya watso mata tambayar yana ƙare mata kallo. "Babu komai fa," ta bashi amsa, muryar tana fallasa sirrin zuciyarta. Don sosai tsoro ya bayyana a cikinta. "Ko dai kina can kina aikin da kika saba ne? Kin san na ce miki fa idan ina gida ki dinga zama kusa da ni. Yanzu da kika tafi, idan wani abin na buƙata ya zo min sai na yi ta wage baki ina kwalo miki kira tukunna sannan zaki zo ki yi min?" Sai ta sake dariri cewa ba ta so ko kwaɗan ta kwafsa saboda ya yi mata gargaɗi sosai akan TikTok ɗin nan, gargaɗi guda biyu ƙwarara. Na farko ya ce idan har ya kama ta da shiga haƙƙinsa to fa sai ya ƙwace kayan yin TikTok ɗin, ciki kuwa har da wayarta. Na biyu kuma idan ya gano tana aikata wani abin da bai kamata ba, misali bayyana tsiraicinta. Kamar dai masu tiƙar rawa a TikTok suna ɗorawa, ka ga mace babu kamun kai ta ɗora bidiyon ta tana tulluƙar rawa ko ta bayyana tsiraicinta, ta yayata wa duniya kowa yana kallo. To shi wannan hukuncin mai tsauri ne, sai ranar da tsautsayinta ya faɗa mata ya kama ta sannan za ta karɓi wannan hukunci. Shi yasa take taka tsantsan sosai domin tsoro da fargabar abin da kaje ya dawo. Bai taɓa kama ta da wani abu ba, duk kuwa da bai taɓa ɗaukar wayarta ba, amma hakan ba zai saka ta saki jiki ba, shi yasa ma ta buɗe wani account ɗin daban take barinsa a kai. Tsohon kuwa sai idan za ta yi wallafe-wallafenta take login ɗinsa ta hau. Da zarar ta gama update za ta mayar da wancan, sai kuma idan za ta duba comment na mutane sai ta sake komawa. Ta san koda ya ɗauki wayar ba zai zarge ta da komai ba, don wancan ɗin da take ba saji da shi babu komai a kai. Don ba ta fiye ɗora abubuwa a kai ba. "Magana nake da ke fa, kin yi wani zukuɗi a gabana, kina ƙiƙƙifta min idanuwa." Muryar Taj ce ta dawo da ita daga tunanin da ta tafi. "Afwan Abban Sadiq, me kake so? Ki wuce ki haɗa min ruwan wanka zan fita. Hajiya mama ce take kira na, wai yau masu kawo kayan Sajida za su zo. Abu kamar daga sama su an taɓa yin haka ne wai? To fa sai haƙuri ai, Allah ya sanya alkhairi." Daga haka ta raɓa shi ta wuce ta shiga bedroom ɗinsa. Ruwan wankan ta shiga haɗa masa, tana fitowa yana shigowa ɗakin, sai ya wuce kai tsaye ban ɗakin. Ita kuma ta shiga fiddo masa kayan da zai saka. Bayan ta fiddo masa, ta feshe su da turaruka masu daɗin ƙamshi, sannan ta nemi gefen gado ta zauna zaman jiran fitowarsa. Tana gudun ta tafi ya rufe mata da faɗan bata tsaya ta taya shi shiryawa ba. Har ya fito tana zaune sai ta miƙe ta ɗauki ƙaramin towel da ke rataye a jikin ƙarfen kaya ta hau tsane masa kansa, sannan ta ɗauki mayuka masu kyau ta shafa masa. Ta saka hand dryer ta shiga busar masa da kansa sai da ta gama tsaf sannan ta bashi damar yin abin da zai yi. Yana gamawa ya zura kayansa sai ta matso ta soma taya shi da sanya links. Ta ɗauki turare ta sake feshe shi kama daga kayan har zuwa jikinsa. "Me zan dafa maka?" Ta tambaye shi daidai lokacin da suka kawo tsakiyar falo. "Ki dafa komai." Ya ƙarasa maganar kamar wata mace. Lallai 'yan mutuncin yau sun motsa kenan. Wahida ta faɗa a zuciyarta kafin ta iya farta, "Consider it done, my handsome." Murmushi yayi yana mai ficewa daga falon. Sai ta take masa baya har ya shiga mota ya fice gaba ɗaya daga gidan sannan ta dawo. Zama ta yi akan kujera sai kuma ta miƙe zumbar kamar wacce aka tsikara ta shiga ɗakin da kayan aikinta suke. Wayarta ta ɗauka ta kunna data ta yi login account ɗinta ta soma dubawa. Comment ne sun fi dubu, ta ma rasa wanne za ta duba. Sai kawai ta sauka ta koma kan WhatsApp ta shiga duba messages. Wasu ta amsa wasu kuma ta share. Haka ta ɓata lokaci har aka kira sallar magariba ba ta yi komai ba. Sai ta rasa yaya za ta yi, me za ta dafa masa. Baya cin taliya, kuskus da makaroni. In dai ba alal larurati ba ya fi son tuwo, shinkafa, dambu, ɗan wake da dai sauransu. To ko dai shinkafar za ta dafa masa ne tunda tana da miya? Da wannan shawarar da zuciyarta ta bata ta faɗa kicin, ta ɗora tukunya ta ɗora ruwan shinkafa, miyar ta shiga gyarawa, ta fidda kabeji daga cikin firij da karas ta hau yayyankawa. Sai da ta haɗa komai ta jera a kan dining sannan ta faɗa wanka. Tana cikin saka kaya ta jiyo tsayuwar motarsa, a gurguje ta shirya ta fito. Zai shigo ita kuma za ta fita taryarsa sai suka ci karo, ta ja da baya ta raɓe masa har ya shigo. Tana yi masa sannu da zuwa, kai tsaye wajen dining ya nufa don wata yunwa yake ji. Hajiya mama ta so ya tsaya ya ci abinci, ya ce mata gwara ya taho gida zai fi samun nutsuwa, kuma a gajiye yake. Sun amshi kayan Sajida akwati set uku, kasancewar wanda za ta aura ɗin babu laifi yana da wadata.
Baya ga haka kuma ubansa ma wani ne a ƙasar, sai kuɗin da suka ɗora musu wai na ɗinki 300,000. Haka su ma suka lale 200,000 suka bayar, suka haɗa da snacks da kaji da sauran tarkacen da aka yi kafin zuwan baƙin, wasu kuma aka yi oda ɗinsu. An dai nuna girma da arziki sosai a wajen, kowane sashi ya yi bajinta. Menene wannan Wahida? Ya yi maganar sanda ya buɗe flask ɗin shinkafar. Shinkafa ce my dear, ka yi haƙuri tun da ka fita kaina yake ciwo, da ƙyar na samu na dafa maka, saboda na san baka cin taliya, shi yasa ban yi maka ba. Ta yi maganar muryarta a raunane, saboda ta san yanzu sai ya balbale ta da masifa. Tunda ya buɗe flask ɗin ya ga abincin bai yi masa ba, ai kuwa a hakan ma bata tsira ba, don sai da ya gurje ta da jarabarsa sosai, sannan ya zauna ya ci abincin. Suna gama ci ta kwashe kayan ta kai kicin, sai da safe za ta wanke don ta gaji sosai ba kaɗan ba. Yana falo yana aiki a sistem ɗinsa, don haka sai ta nemi waje ta zauna. Ɗan haɗo min shayi mana, kar ki cika milo ki sa madara sosai, ya faɗa cikin bata umarni. Sai ta miƙe domin aiwatarwa. Yanda ya wasafo mata haka ta haɗa masa, tana kafa kafa don kar ya yi faɗa. Ya kamata Sadiq ya dawo haka nan fa, kin san ni bana so yana nesa da gida, ya faɗa yana kallonta. Siririyar dariya ta saki tana faɗin, ko kuma baka so yayi nesa da kai bayan labai, kusan hakan ni na fi so da na dawo ya tare ni da oyoyo ɗinsa, wallahi gidan babu daɗi saboda babu shi, ya amsa mata yana kurɓar shayinsa. Duka dai an tattare ƙauna an ɗora wa Sadiq, ni yanzu baka ta tawa ma saboda na tsufa an daina yayina. Maganar da ta yi cikin shagwaɓa ne, hakan sai ya bawa Taj damar kallon ta yana ajiye shayin ya ce, ni ban ce ba sarauniyar sauya zance. Sai da ta dara sosai, haka suka dinga hira, wacce ta zame masa matayiyar aikin da yake yi, don sosai ya ji daɗin haka. Sai wajen 10 suka wuce ɗaki don kwanciya, yana sake jaddada mata gobe ta je ta ɗauko shi ko ta yi waya a kawo shi. Ya ce ban faɗa miki ba, an tsayar da lokacin biki sati 2 fa. Masha Allah, ka ce mu yunƙura mu iyaye kuma yayyan amarya. Allah ya nuna mana lokacin. Da Aminu ya amsa mata yana janyo ta jikinsa. A ɓangaren Bash kuwa tunda Hajjo ta kira shi a waya ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ta so shi a gaba kawai ta yi, ba domin haka ba, ta yaya za a samu tikit a yanzu? Aiko ya ɗanɗana kafin da ƙyar ya samu. Haka ya kira ta ya shaida mata an samu, amma jirgin sai ƙarfe 9 zai tashi. Sai ta ce ya sauya mata lokacin nata. Haka ya sake komawa inda ta yi booking flight ɗin da zummar daidaita musu lokacin. Da ƙyar da su ɗin goshi ya samu komai ya daidaita. Haka nan ya sake kiranta ya bata tabbacin komai ya yi. Fatu bata dawo daga makaranta da wuri ba. Sai ƙarfe 6 da motsi. Wanka ta yi ta shiga kicin don ta tanadar wa Bash abin da zai ci. Sai ta yanke ta yi masa kuskus tunda tana da miya. Da ta zo tura da kuskus ɗin sai ta yanka masa karas, ta saka koren wake da tattasai a kai. Sai ya fito ya yi shar da shi saboda haɗin da ya samu. A gurguje ta haɗa masa lemon jinja ta saka a firij tunda akwai nepa don ya yi sanyi. Tana tsaka da jera kayan akan dining yayi sallama ya shigo shi da Yasira da ya biya ya ɗauko ta daga gidan Hajjo don dacewa ta yi ya barta ta kwana a nan, to amma kuma sai ta tuna za ta haɗa kayanta, shi yasa ta biyo shi. Ganin fuskar Fatu sai wani abu da ya kwanta mata ya taso, haka ya dunkule a ƙirji. Take ta tafi duniyar tunanin da za ta yi, haka za ta tafi ta bar shi da Fatu yarinyar da ta tsana, anya ba za ta ce wa Hajjo ta fasa tafiyar nan ba. Siririn tsaki ta ja a lokacin da muryar Fatu ta ratsa kunnuwanta tana yi mata sannu da zuwa, sai ta wuce kai tsaye ɗakinta, so take ta watsa ruwa ko ta ji dama-dama, amma kishin Fatu na neman hana ta. Har ta tube kayanta sai ta ji ina san ba za ta iya ba, sai kawai ta janyo wata rigar da bata wuce gwiwa ba ta saka, ta yafa wani fegegen mayafi ta fito. Har kuwa sun zauna, Fatu ta zuba wa Bashi abinci ya soma kai loma, sai Yasira ta maka masa harara, tana ƙarasawa dainin ɗin ta zauna, tana jan farantin. Ko mai ta tuna kuma sai ta miƙe tana faɗin, bar ta dafa indomi ba za ta iya cin kuskus ba. Ita bari ta je ta dawo ma, wannan haɗin abincin da ya asasa musu dole ya raba, kowace ta ciyar da shi nata shi kaɗai, ba sai sun dinga wani haɗuwa suna ci ba. Yauwa Fatu, yayarki za ta yi tafiyar sati 3, ina fata babu wata matsala ko? Sai maganar ta sama ta yi mata wani iri, to ita menene haɗin tafiyar Yasiran da ita? Ɗan ƙaramin murmushi ta saki tana faɗin, Allah ya dawo da ita lafiya, ai babu komai. Yauwa madalla. Ita ko Yasira ta cika ta yi fam, har akan mai Bash ɗin zai wani faɗa wa Fatu za ta yi tafiya, sai ka ce zamanta take yi, to me yake nufi? Yana nufin da amincewarta za ta tafi kome da har yake wani ikirarin tambayar ta ko da matsala. Ji take yi kamar ta danna masa a shariya, ita haushinsa ma take ji fa gaba ɗaya. Ta ja wani kwafa tana ayyana abubuwa da yawa idan ta dawo. Wallahi za a yi tarwatse-watse.
Wai Gimbiya, me ke damun ki ne na ganki so silent? Tun da kanwar ki na miki magana kina shasharewa. Bash ɗin ya watsa mata tambaya yana kallanta. Ya tsina baki ta yi kafin ta ce babu komai. Tana ankare da shi yana son yin wata maganar, sai ta katse shi ta hanyar miƙewa tsaye. Ta dangware farantin indomin akan tebul. Roman abincin har yana fallatsowa yana zuba akan tebul ɗin. Wucewa ta yi ɗakin ta, wani abu na mutsuninta. Haushinsu gaba ɗaya take ji. Ita babban tashin hankalinta yadda za ta tafi ta bar su su biyu a tare. Wannan fa kamar wata dama ce ta ba su da za su sake mannewa da juna. Abin da take gudu kuma ya zo ya faru, sai kawai ta fashe da kuka, kukan da ya dinga taso mata tun daga can ƙasan zuciyarta. Ita ko Zahida, sintirin da Ahmad ya dinga yi a gidansu bai sa ya rage mata wani kaso daga haushinsa da take ji ba. Baba Malam ya turza ya turza, amma ta ce ita fa ba za ta koma ba. Wannan abu ya yi masifar ɗaga masa hankali. Haka ya tasa su Inna ya dinga sarfa musu faɗa, wai su suke mara mata baya, suke hore mata kunnuwa. Shi kuwa bai haifi ‘yar da za ta juya shi ba, don haka dole sai ta koma gidan mijinta. Wannan magana ita ce ta yi tasiri. Lokacin da Ahmad ya yi wani zuwa ya shaida masa sati mai kamawa za ta dawo. Ahmad ya dinga murna, baki ya ƙi rufuwa. Da Baba Malam ya sanar da Zahida ta dinga kuka. Ƙarshe Inna da Mama ne suka dinga rarrashinta, don wannan karan Mama ta amshi Zahida a jikinta ta dinga rarrashinta tana kwantar mata da hankali. Su ne suka bata umarnin ta bi umarnin mahaifinta. Insha Allahu ba za ta tozarta ba, ba kuma za ta wulaƙanta ba. Ina son sanar maka ba da zuciya ɗaya zan dawo gidanka ba, zan bi umarnin mahaifina ne domin na samar masa da farin cikin da yake so, na kuma rabota da ladan biyayyar da zan yi masa. Sai dai ina so ka sani ina da ciki, kuma muddin ba za ka karɓi wannan cikin ba, to wallahi ba Baba Malam ba, ko waye ya zo ba zan koma gidanka ba. Zan kuma maka ka a kotu domin a bi min kadina. Wannan shine sharaɗina, idan ka amince to, idan kuma ka zaɓi akasin haka, wannan ganin damar ka ne. Amma ka sani ciki da ina gidanka da bana gidanka ba zai salwanta ba, wannan alƙawari na ne. Zahida da ke zaune akan katifa ta yi maganar daidai lokacin da Ahmad ya zauna dab da ita, tana kawar da kanta gefe. Zuwansa kenan Baba Malam ya ce ya zo ya yi magana da ita akan komawarta, su tsara abin da za su tsara shine fa ya zo. Tunda ya ji maganar ciki ta fito daga bakinta, gumi ya tsatsafo masa a saman goshinsa. Ba shi da wani zaɓi, dole ya karɓi maganarta. Saboda shi fa yana tsaka mai wuya, mom ce ta sako shi a gaba akan dole sai ya dawo da Zahidan ko ta halin kaka. Shi yasa ma ya dinga zarya a gidansu ko zai samu ta amince masa. Sai kuma ya dace mahaifinta yana tare da shi. Sai kuma yanzu ta zo masa da wata magana, baya son haihuwa yanzu ko kusa, dan ba yanzu ya tsara wannan rayuwar ba. To amma kuma yaya zai yi da mom? Haka dai zai daure ya karɓi sharaɗin Zahidan domin farin cikin mahaifiyarsa, amma zai canja taku don wallahi ba za ta ci bulus ba. Shikenan, ni dai in dai zaki dawo shikenan. Bata sake ce masa komai ba, shine ma da ya gaji ya tashi ya fice. Bayan ya aje mata 50,000 akan ta yi wani abin da shi na komawarta, tsaki ta ja ta juya wa kuɗin baya, don ita komai na Ahmad ya fice mata aka. Inna ji ta shigo ɗakin bayan fitar Ahmad, kuka ta iske Zahidan na yi, ta haɗe kanta da gwiwoyi biyu, sai ta ƙarasa inda take ta soma shafa bayanta. Kukan ya soma raguwa, ta ɗago kanta tana bin Inna da kallo. Magana take so ta yi mata amma bakinta ya ɗaure, sai Innar ce ta ce mata, yi haƙuri Zahida, dukkan wata rai tana tafe da ƙaddararta, idan ta yi haƙuri sai ta ga ta cinye jarrabawar da Allah yake yi mata, har ma ta karɓi kyakkyawan sakamako. Ina da yaƙinin ke ma insha Allah za ki karɓi sakamako mai kyau, ki bi umarnin mahaifinki, duk da na san zuciyarki ba ta so, amma na san za ki ci ribar hakan da izinin Allah, kamar yadda baki wulaƙanta iyayenki ba, ke ma yaranki ba za su wulaƙanta ki ba. Na ji maganar da kika yi wa Ahmad kuma kin burge ni sosai, domin ni dama na san ba da son zuciyarki kike zubar da ciki ba. Amma haka da kika yi masa shine daidai, idan har ya shirya wa komawarki to dole ne ya karɓi ni'imar da Allah ya yi masa. Ki riƙe addu'a domin makamin mumini ce. Insha Allah sakamakon haƙurinki na nan tafe, wata rana sai labari. Haka innar ta yi mata nasiha mai ratsa jiki. Daga bisani kuma ta koma yi mata wanka mai jirwaye akan zamantakewar aure, ta sake wayar mata da abubuwan da take ganin Zahidan a duhunsu take kafin ta fice daga ɗakin. Sosai Zahida ta ji salama a zuciyarta don wani kaso na daga damuwarta ta ji ya ragu saɓanin ɗazu. Za ta ci gaba da haƙuri kamar yadda Inna ta ce mata, kuma insha Allah da sannu komai zai zo ƙarshe. Sai dai ta yi wa kanta alƙawari ba za ta sake ɗaukar cin kashin Ahmad ba, ita ma za ta tashi tsaye ta ƙwatar wa kanta ‘yancinta.
Ba dai za ta yi fito na fito da shi ba, amma ta ruwan sanyi za ta nuna masa zaman da suka yi tare a baya da wanda za su yi a yanzu akwai bambanci. Tana wannan zantukan Huwaila ta dawo daga makaranta. Nan suka zauna, Huwaila ta dinga fitowa da Zahida kurakuranta, tana nuna mata hanyoyin da za ta bi domin ta gyara gidanta, ta kwato wa kanta 'yanci, darajarta da kuma kimarta a wajen Ahmad da ma sauran danginsa da suka raina ta. Ta ba ta shawarar ta dinga hawa WhatsApp da ma Facebook saboda ana karuwa da su sosai. Sai ta saka ta a WhatsApp group na karuwa, ta kuwa ji daɗi don so take ita ma ta ga sauyi a rayuwarta. Kuma za ta ƙoƙarta ta samar da sauyin tunda shi take fata. Kwana 3 da maganar, ranar Asabar Zahida ta koma gidan mijinta Ahmad. Huwaila, Inna da Yaya Kamal su ne suka raka ta bisa tursasawar Baba Malam. Don Yaya Kamal so yayi shi kawai Ahmad ɗin ya tsinke igiyoyin da suke kan Zahida. Amma Baba Malam yana jin tsiyar da yake son yi ya kira shi ya yi masa tatas, shine ya ɗauke kansa daga sabgar. Sai yanzu da Baba Malam ɗin ya ce idan bai raka ta ba to kar ya sake tako masa gida. Ai yana jin haka ya tattara suka wuce a ɗan sahu. Kuka ta dinga yi sanda suka yi mata sallama, sai da ta gama cin kukanta sannan ta tashi ta shiga kimtsa gidan don yayi wani irin kace-kace da shi kamar mutum baya rayuwa a gidan. Haka ta ci gyara ita kaɗai, shi yasa ta so su bar mata Huwaila, amma Inna ta ce a'a saboda gargaɗin Baba Malam da ya ce musu da sun raka ta su tarkato dukkaninsu su dawo. Taliya ta ɗora, ta ɗibi kayan miya ta gyara, ta yi giretin ta ɗora miya, tana saukewa ta zuba ta koma falo ta zauna tana ci. Allah ya taimake ta cikin ma ba mai laulayi ba ne. Tana gama cin abincin ta ɗauke kwanon ta kai kicin, sai ta harhaɗa wanke-wanke da kayan da ta ɓata, sannan ta shiga wanka. Saboda yadda take jin jikinta babu daɗi, ko da ta fito riga ta saka mara nauyi, ta zauna a falo ta shiga tunani akan wace iriyar rayuwa kuma yanzu za ta shimfiɗa. Bata san adadin mintunan da ta kwashe ba, ta dai jiyo motsin shigowar Ahmad, sai ta miƙe zaune daga kwancen da take, har ya shigo ba ta da niyyar taryarsa. So take yi ta fara yaƙin tun daga yanzu, kuma so take yi ta ga a wani matsayi ya karɓe ta zai kuma ajiye ta. Shin zai mayar da ita rayuwar da ne ko kuwa zai sauya mata ya kai ta muhalli nagartacce? Tana wannan tunanin ya shigo falon ko sallama babu. Yanda yi tozali da ita sai da ya ji wani abu ya ratsa zuciyarsa tunda ya shigo gidan ya ga sauyi a yanda ya fita ya bar shi. Ya san yau Baba Malam ya ce masa za ta koma, amma bai taɓa kawowa da gasken ba ne. Kamar dai yanda ya faɗa masa, sai yanzu da idanuwansa suka yi masa arba da ita, fuskarsa babu yabo babu fallasa ya ƙarasa yana zama kan kujera ya ce, "Kin dawo?" Ta amsa masa da mm. Gyara zama ya yi sannan ya ce mata, "Abinci fa? Na san dai ba za ki ƙi yi ba, ɗan zubo min." Har ta buɗe baki za ta ce masa bata girka ba, sai kuma kawai ta miƙe ta nufi kicin. A faranti ta zubo masa taliyar haɗi da miya, ta saka masa cokali mai yatsu, ta ajiye masa a gabansa. Babu sannu balle na gode, haka ya zauna ya take cikinsa da abincin da ta ajiye masa, ya kora da ruwan da ta ɗebo ta kawo masa, har da sakin gyatsa. Tana kallonsa ta gefen idanu sai kawai ta saki wani murmushi wanda ita kaɗai ce ta san manufarsa. Ta miƙe ta shige bedroom domin kwanciya za ta yi ta huta. Idan Allah ya tallafe ta ma bacci ya ɗauke ta. Bata iya sauke haƙarƙarinta ba ta jiyo muryarsa na sanar mata da ta sarka masa ruwan wanka, kamar ta ce masa ya zo ya haɗa da kansa, sai ta tuna maganar mama da take ce mata, duk halin da zaki tsinci kanki Zahida, kar ki kuskura ki kauce wa umarnin mijinki ko ki yi sa'insa da shi, ki kiyaye aikata masa wani abu na rashin kirki, saboda duk abin da zaki yi masa kanki kika yi wa, saboda shi Allah babu ruwansa sai ya kama ki da laifin ƙin yi wa miji biyayya. Gwara miji ya cuce ki Allah ya saka miki da a ce ke ce kika cuce shi. Wannan maganar ita ce ta saka ta wucewa ban ɗaki ta haɗa masa ruwan kamar yadda ya buƙata. Ko da ta gama ta sanar da shi sai ta koma kan gadon ta yi kwanciyarta. Ban ɗakin ya shige ya yi wanka sannan ya fito. Duk akan idanuwanta don bata yi baccin ba, tana jin sa sai da ya gama tsarabe-tsarabensa kafin ya hayo gadon ya kwanta. Tana jin motsinsa da saukar numfashinsa a daidai wuyanta. Lokacin da ya kwanta a bayanta, ya saka hannu ya jawo ta jikinsa. Rintsa idanuwanta ta yi tana tattaro jarumta, so take yi yau ta taka masa birki akan abin da yake mata. So take ta kawo ƙarshen wannan al'amari, sai kawai ta fusge tana sake rintse idanuwanta. Hannu ya kawo ya ƙara janyo ta, sai gashi ta taho gaba ɗayanta jikinsa da wani irin ƙarfi da bata san tana da shi ba, ta ture shi tana faɗin, muddin ba za ka sauya ba Ahmad, ba za ka sake samun biyan buƙatar ka ba, saboda ni ba dabba ba ce da za ka dinga zuwar min kanka tsaye, na gaji, an yi na farko kuma an yi na ƙarshe. Maganar tata a tausashe ta yi, amma ga Ahmad kuwa jinta yayi a kausashe, shi ya rasa mai ya canza masa Zahidan.
Kamar yayi banza da ita ya ƙyale ta, sai kuma ya ji ba zai iya ba, don tun da ya arba da ita yake son kasancewa da ita. Hakanan ba don ransa ya so ba, ya canja zuwa abin da take so. Duk kuwa da cewa ita ɗin bata yi wani farin ciki da hakan ba, domin gaba ɗaya ba ta jin Ahmad yanzu a cikin ranta. Bayan komai ya kammala, ta miƙe ta gyara jikinta nan ta bar shi kwance, sai ta ji zaman ɗakin duk ya gundure ta. Falo ta dawo ta zauna kan tusita, tana zama wayar ta na ƙara. Cike da murmushi ta amsa kiran, ganin sunan Huwaila na yawo akan gilashin wayar. "Ya kuka je gida?" Zahira ta faɗa bayan ta amsa wa Huwaila sallamar da ta yi mata. Tana jiyo Huwaila daga can ɓangaren na faɗin, "Lafiya ƙalau, Inna ce ta ce na kira ki na ji komai dai lafiya ko?" Kafin ma ta bata amsa ta jiyo muryar Inna na faɗin, "Zahira, ki ƙara haƙuri kin ji, komai na rayuwa lokaci ne, wata rana idan an yi wata rana ba za a yi ba. Allah ya yi miki albarka da ke da abin da ke cikinki, ya kuma inganta lafiya, ya sauke ki lafiya kin ji ko?" "To Inna, na gode sosai, Allah ya ji ƙan mahaifa." Zahira ta faɗa muryar tana karyewa. Kewarsu ce take taso mata, ji take yi kamar ta zama tsuntsuwa ta koma gidan kawai, to amma yaya ta iya, hakanan za ta haƙura ba don taso ba. Ji ta innan tana faɗin, "Yawwa, Allah ya miki albarka." Sai kuma ta jiyo muryar Huwaila na faɗin, "Kin dai tuna me nace miki ko yaya Zahida? Ki fa tashi tsaye, ki ma bar wani zance na su inna, a yi ta baka haƙuri ana cutar ka. Wallahi idan ya sake nuna miki shi ɗan balaja'u ne, ke ma ki nuna masa. Duka ne ban yarda ki sake ya kawo miki ba, balle ta kai ki ga ramawa. Amma idan magana ce yana darewa ki mayar masa, sai ki ga ya koma yana shakkar ki. Yanda ko kin ce ga waje ya zo ya baje miki kalolin rashin mutuncinsa ba zai yi ba, don yana ganin tsoronsa a ƙwayar idanuwanki ne shi ya sa fa. Amma ki dage, ki nuna masa ke mace ce mai cikakken ‘yanci." "Hmm kawai Zahida ta ce, sai ta jiyo muryar Inna na yi wa Huwaila faɗa da tsiya tana kuma faɗin, "Kar ki kuskura ki biye ma shashashar yarinyar nan. Ta sa ki nemi wuta madadin aljannar ki Zahida, da sannu za ki gane haƙurin da muke ta cewa ki yi." Kuma bata ƙarasa jin mai innar ke cewa ba saboda Huwailar ta katse wayar, sai ta yi ‘yar dariya tana sauke wayar daga kunnuwanta ta ajiye a kan hannun kujera. Wani ɓangare na nuna mata muhimmancin zancen Huwaila, wani kuma na so ya watsar mata da shi. Sai ta yi shiru tana nan saƙa wancan kwance wancan. Ahmad ya fito cikin sauyawar shiga don ya sauya kaya, kallo ɗaya ta yi masa ta kawar da kanta. "Zan ɗan fita amma ba daɗewa zan yi ba," ya faɗa yana ƙoƙarin saka kansa ya fice. "A dawo lafiya." Bata dai jiyo amsawarsa ba don har ya fice, amma tana da tabbacin ya ji mai ta faɗa. Agogo ta kalla ta ga ƙarfe 5:30 na yamma, sai ta miƙe ta nufi hanyar kicin. Tunani ta tafi akan me za ta girka. Ita fa yanzu babu abin da tafi ƙauna irin tuwo, tuwon ma na masara. A can gida Baba Malam da kansa ya bayar aka auno mata garin masara kwano 2. Shi ta dinga ci, wani lokacin ma ta fi son ɗumamansa, da ta sani ta ce a bata ragowar ta taho da shi, tunda yanzu babu a nan, amma za ta kira Huwaila ta ce ta je kasuwa ta siyo mata garin ɗan Funtuwa ko da kwano 5 ne, sai ta kawo mata gobe. Haka kuwa ta yi, ta dawo falo ta ɗauki wayarta ta kira ta, tana sanar mata da buƙatar ta. Har da ƙara jaddada mata akan lallai fa gobe ta kawo mata garin nan. Sai ga Huwaila na tuntsirewa da dariya, wai ita kuwa har ina za ta kai garin tuwo kwano 5? O Allah, waye ga mai ciki? Shi kuma bebin namu ɗan gidan tuwo ne? Zahira gajiya ta yi da surutanta ta kashe wayar tana jan ƙwafa. Fata take yi wa Huwaila akan idan nata ya zo Allah ya sa ta ji babu abin da take so sai garin kwaki, kuma ya zama shine abincinta dindindin. Sai ta kyalkyale da dariya kamar wata taɓaɓɓiya. Tunowa da ta yi kwata-kwata Huwaila ba sa shiri da kwaki, har wani ya tsina baki zaka ga Huwaila na yi idan aka kira sunansa, kamar wacce aka ambatar mata sunan kashi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.